Bismillahir Rahmanir Rahim. Komai nufin Allah ne kashi na 19. Dama Abba ne ba shi da lafiya shine baka faɗa min ba. Don Allah ka toka kai na gan shi kaji, please. Ka taimaka min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Na fara yana ƙara sawa gaban shi na tsugunna. Ina haɗa shi da Allah ya taimaka min ya kai ni. Rasa abin da zai ce min yayi, don haka ya ce, an jima nake so mu je tare da ke, don haka ki shiru ki daina kukan na haka. In ba haka ba Allah ba za ki je ba, kin ji na faɗa miki. Ya faɗa yana haɗe rigar yadda yayi ne ya saka ni yin shiru, ina sauke ajiyar zuciya ina hawaye. Ina haka har ya gama cin abinci ya sha ruwa ya taso ya zo ya kama ni tare da zaunawa kan kujera ya ɗora ni akan cinya. Yana bubbuga bayana yake faɗin, ki haƙuri ki wa Abba addu'a, insha Allah zai samu sauƙi, kin ji ko? Abba baya buƙatar komai yanzu a wajen ku sai addu'a. Don haka ki daina kukan haka, an jima za mu je ki duba shi da Dija, don ita ma na yi waya da Salim ya ce jikin ya dawo. Share hawaye ne ba tare da na ce komai ba. Haka ya tarra shi na hannun shiru na kwantar da kaina a ƙirjinsa. Ba tare da na ce komai ba, ina haka har bacci ya ɗauke ni ba tare da na sani ba. Ganin na yi bacci ne saka shi tashi ɗauke da ni ya kai ni kan gado ya kwantar da ni. Fita ya same su ya ce musu kar su ji ni shiru, na yi bacci ne don tunda aka faɗa min jikin Abba nake ta kuka. Cikin kunya suka ce babu komai. Dawowa ya kwanta kusa da ni. Ba mu farka ba sai ƙarfe 4. Da sauri ya alwala ya fita masallaci, ni kuma na yi alwala. A nan ne sallah sannan na fita wajen su da fuska ta duk ta kumbure. Na same su duk sun yi sallah, na ce sun ci abinci, suka ce eh. Nan na zauna muka fara yar hira wadda ni dai ba wani magana nake sosai ba, sai dai na murmushi kawai don duk jikina a sanye yake. Banda Abba babu abin da nake son gani a halin yanzu. Sai wajen ƙarfe 6 sannan suka tafi, suka muka na ba su kuɗi mai yawa suka tafi suna ta godiya. Kubra da Fatiha da ɗaukar lemo gana haka yasa na ce kowa ya ɗauka, don haka na je da kaina ɗauko musu a cikin sto don suna da yawa, wajen su takwas ne. Bayan sun tafi ne ya shigo gidan ne yake ce min ya je gida ne, Mami na gaida ni. Murmushi na tare da amsawa. Wanka ne na gama shiri na tun kafin magrib, na ce na shirya, ya ce ki bari sai mun isha'i sannan mu je. Shiru kawai ne ban ce komai ba, dan ji nake kamar ne tsuntsuwa na tafi. To bayan sallar isha'i muka fito don tafiya duba Abba. Motar shi muka shiga, ne gate man ya buɗe mana gate muka tafi. Tafi muke babu mai magana har muka karasa hospital din ne ya juyo kalle ne ya ce, Dina, bana son kuka, bana son kuka, please. Kar ki je ki saka mutane a gaba ki ta kuka. Addu'a ita ce abin da ya kamata ki, ina ƙara roƙar ki, kin ji ko? Kaina na ɗaga masa ba tare da na masa magana ba, ga kuma hawaye da ya cika min idanuna. Hakan da ya gani ne ya saka shi faɗin, Allah idan ba za ki buɗe baki ki kalle ni ba, ki mun magana ba, za mu juya gida yanzu ba sai an jima ba. Cikin sauri na ce insha Allah ba zan yi kuka ba, na faɗa ina goge hawaye da yake zuba min daga idanuna. Shiru yana kallo na zuwa can ya buɗe motar ya fita. Bin sa ne muka jera tare. Aikin da Dija take muka fara zuwa, suna zaune sai da Salim don shi ne yake kwana da ita. Hajiya kuma ta yi na a nan. Zaune suke a bakin gado suna cin nama, da sallama muka shiga suka amsa tana tsokana ta wai amarya ba ta laifi. Ni dai shiru ne mata ta da gaida Salim ya ce yanzu Dina har kin fito, jiya fa maka kai ki. Murmushi kawai ne ina zauna a kujerar da na ga Din din ya zauna yana tambayar Dija jiki. Dan suka gaisa da Salim, sannan Salim ya tashi ya dawo kusa da Din ya tsaya, gana haka ya saka ni ƙarasa kusa da Dina na zauna. Ya jikin duk da na ga dai kin ji sauƙi? Murmushi ta ce jiki alhamdulillah na ji sauƙi, ya amarce? Harara ne mata na ce ban sani ba yan renowa, kina ji da kanki kina tsokana ko? Murmushi ta nan muka ƙara gaisa take faɗa min ɗazun da Magrib ta je ta duba Abba ta ga jikin da sauƙi don har amsa mata magana ma yayi. Na ji daɗin hakan da na ji ta faɗa, don haka na ɗan saki jikina muka hira kaɗan sannan ya ce tashi mu je mu duba Abba mu wuce gida, bacci nake ji na gaji. Salim ya ce ai dole ka je oga, ka gama hidimar biki sai kuma ga lalura duk yau na ga baka samu zama ba, baka nan baka gida, sanda ƙoƙari Allah ya ba da lada. Amin ya ce tare da miƙewa tsaye yana jerawa Dija addu'ar samun lafiya. Miƙewa ni ma na tare da ajiye leda da ɗaya daga cikin hannuna ne mata sallama da addu'a. Banda godiya babu abin da take har muka fita. Sallama muka da Salim wanda ya rako mu har bakin ƙofa. Tafiya kaɗan muka yi muka kawo ƙofar ɗakin da Abba yake ciki. Shiga muka yi sallama ɗauke a bakin mu. Nan muka sami Ammi zaune sai yayan Abba wanda ya zo yau daga ƙauye don dama Sa'a ta faɗa min. Cikin sanyin jiki na ƙarasa shiga ɗaki ina kallon Abba da ke kwance alamar bacci yake. Juyawa ne na kalli Amma na ƙarasa wajen ta, hawaye ciko a idanuna. Sanin ya ce kar ne kuka ya saka ni danne su ba tare da na bari sun fito ba. Na ƙarasa na tsugunna ta wajen ƙafarta. Na gaida kawunmu ya amsa yana murmushi ya tambaye sa jikin Abba ya ce da sauƙi. Hannayen mu na kama lokacin suna gaisa da Din. Bayan sun gama na gaida ta amsa min tare da ɗagon ta zauna da ni kusa da ita. Shi kuwa Din fita yi daga ɗakin bayan ya gama duba jikin Abba ya ce zai je ya kawo magani. Bayan fitarsa ne hawaye da nake ɓoyewa suka samu damar zubowa. Na kalli Ammi na ce Ammi, Abba bacci yake yi?
Eh, bai ma daɗe da yin baccin ba, yana shan magani yayi bacci. Ai jikinsa da sauƙi sosai. Ɗazu da na zo har gane ni yayi. Jiya haka yasa na murmushi ba tare da na ce komai ba. Kawu da shi ma ya fita daga ɗakin dan muka ci gaba da yar maganar mu a hankali ni da Ammi. Har take faɗa min ɗazun an kawo dublan da alkaki da kek ina, insha Allah gobe sai inna Murja da Nasiba da inna za su zo su tawo min da shi. To kawai na ce. Muna nan mun daɗe sosai sannan Ammi ta miƙe ta ce za ta tafi. Don dama ban kwana za ta yi ba kwana za ta yi ba, kawu ne zai ringa kwana da shi. Haka yasa muka fito tare nan suka sami kawu yana zaune, sallama ta masa muka nufi hanyar fita tana faɗin, "Ki koma kawai, kuma ki yi ƙoƙari ku tafi gida, kin ga dare yayi." To na ce kawai ina matsa hawaye dan ji ne kamar na bi ta gida. Din da ya fita daga wani waje muka haɗu da shi, nan ya tsaya yake faɗin, "Ammi, tafiya za ku yi?" Eh, dare na ga dare na yi na gwara mu tafi tunda kawunsu ne zai kwana da shi ko? Ai kuwa Ammi, mu ma bari mu fito sai mu biya mu sauke ki ko? Yana faɗa haka yi ɗakin Abba. Da leda a hannunsa. Amma ce ta kalle ta ce, "Ba sai kin kai ni ba, kawai bari na tafi, in ya zo ki ce na gode kawai." Kuka na fara yi ina faɗin, "Don Allah an miki bari ya kai, kin ga na ga sai da shi ne ce ki tsaya din sai ki tsaya mutum ba zan ji daɗi ba idan ya ga kin tafi." Shiru ce tana kallo na ba tare da ta yi magana ba. Muna haka din ne ya dawo nan muka yi gaba. Muna zuwa wajen mota na buɗe side ɗin baya. Ammi ta shiga, na zagaya ɗaya ɓangaren side ɗin na shiga. Ni ma kallo na Ammi ta ce, "Mene da kuma shigowa na? Koma can ki zauna." Dare dare ne da idanuwa na ina niyyar magana din ya ce, "Ammi, bari ta zauna a nan ɗin kawai." To Ammi ta ce. Babu wanda ya kuma magana daga cikin mu haka yi wa motar ki muka ɗauki hanyar gida. Banda murmushi babu abin da nake ji, nake kamar na yi wata 5 ban bi hanyar ba. A haka muka ƙarasa har gida, ban ce komai ba. Gwara din da Ammi suna ɗan magana akan matsalar cutar Abba. Ƙofar gidan muka tsaya lokacin ƙarfe 10:15. Gana Ammi ta sauka saka ni ma na sauka ina hawaye. Ganin wai yanzu ba gida zan shiga ba, tare za mu juya da wannan mutum. Godiya Ammi ta yi masa, shi ma yana yi mata, sai da safe ta shige gida ba tare da na yi magana ba ina hawaye. Na buɗe gaban mota na shiga na zauna ina kuka. Shigowa ya zauna tare da kallo na yi wa motar ki. Sai da ya kwana sannan ya kalle ni ya ce, "Menene abin kuka kuma?" Shiru ne ban ce masa komai ba sai hawayen da nake gogewa. Tsaki ya ce, "Lamarin ki na bani mamaki wallahi, a ce yarinya daga kuka sai kuka, ke baki da aikin yi ne wai?" Goge hawaye ne na ce, "To bayan ma kana gani ban shiga gida ba kuma baka ce na shiga ba?" Murmushi kawai ba tare da ya ce komai ba, yana tuƙe na kallo na. Sai da muka kusa gida sannan ya tsaya ya siyo gasassar kaza ya dawo muka tafi gida muna ta fira abin mu. Muna zuwa da wuce ɗaki na shiga wanka saboda zafin da nake ji. Bayan na fito ne na same shi zaune a bakin gado. Hijab ina ne saurin sakawa, kallo na ya miƙe yana cire dogon wandon shi tare da cire rigar, ya zama daga shi sai gajeren wando, sannan ya wuce bathroom. Ganin ya shiga ya saka ni saurin shirya na saka kayan bacci na na fesa turaren sa da na gani akan madubi. Fita ne falo na samu waje na zauna ina kallon TV. Bai wani daɗe ba ya fito cikin shirin baccin sa yana zaune gefe na tare da matso da ledar kaza. Budewa ya ce, "Mu ci a haka ba sai kin sauka a ƙasa ba, ɗauko plate." Miƙewa ne na ce, "A'a, bara na ɗauko, babu komai ai." Na sauka ƙasa na ɗauko, na dawo na juye a ciki tare da ɗauko lemu da ruwa na zauna. Sanda ƙoƙari, Allah ya miki albarka. Murmushi ne na ce masa amin. Fara ci muka muna ɗan fira don yanzu da na je na ga Abba hankali na ya kwanta sosai ba kaɗan ba, don haka na samu na ci sosai. Bayan mun gama na shiga ɗaki, bathroom na shiga na yi brush na fito, shi ma yayi sannan ya dawo falo. Na gama duk abin da zan yi, ɗaki na shiga kawai na kwanta domin yin bacci. Bacci ya fara ɗauka ta, na ji mutum a jikina yana laluba ta, haka yasa na buɗe idanuna na gan shi ya manne mun sosai yana tura hannunsa a cikin rigata. Breast ɗina yake ta shafawa don dama ban sa bra ba. Hankali na ya fara tashin ji yadda yake yana ƙoƙarin cire min rigar jikina. Mutsu na fara ina ƙoƙarin ƙwace jikina daga jikin shi, gana haka yasa shi ce, "Menene haka Dina? Ki bari mana." Cikin muryar tsoro na ce, "Don Allah kai haƙuri, wallahi bacci nake ji sosai." "Na hana ki bacci ne? Ki abinki mana, kin ji?" Shiru na zuwa yanzu ban da rawa babu abin da jikina yake. A ɓangaren shi ma rawar jiki yake yana daɗa jagula ne. Bakin shi ya ɗora akan ƙirji na fara wani kalar tsotsa. Yana ƙara riƙe ɗayan da hannun damar shi yana matsawa. Hawaye na fara saboda wani irin zafi da nake ji. Gashi ya ɗora min wayan shiga baki nauyin shiga baki ɗaya a jikina, da ƙyar nake fidda numfashi ina hawaye. Sai da ya mai isassa sannan ya dawo haɗe bakin shi da nawa ya fara tsotsa kamar ya samu tomtom. Ya ɗauki lokaci mai tsayi yana wasa da duk illahirin jikina. Yana sauke numfashi, ni dai banda hawaye babu abin da nake. Ina magiyar ya bar ni haka, na gaji, amma bai san abin da nake ba. Haka yasa na gaji na dawo kuka. Ba an kara ba na ji wani kalar zafi mai ratsa ƙwaƙwalwa da gangar jiki lokacin da illahirin jikina gabaki ɗaya saki, ji nake kamar ana ƙwaƙule min gabana. Haka yasa na saki kuka mai ƙarfi ina dukan bayan shi har da mintsini. Shi ko gezo bai ba balle na gane yana yi ya ji ma me nake yi.
To a ɓangaren Din kuwa, wannan kuka da take yi ji yake kamar ana busa masa sarewa ne. Ƙara masa wani daɗi yake tare da ƙarfi da lula shi duniyar da ba a jin kira balle a waiwayo. Ya kwashe akalla minti 40 sannan ya dawo daidai tare da murgina ya koma gefe yana sauke ajiyar zuciya. Sai da ya ɗan natsu sannan ya matso tare da jawo da jikinsa ya rungume ne yana faɗin, "Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Allah ya miki albarka, Allah ya saka miki cikin aljannar Firdausi. Allah ya biya miki bukatun ki duniya da lahira. Allah ya dawo miki da farin ciki kamar yadda kika saka min nima. Nagode, nagode sosai da kike riƙe mutunci ki har kika kawo min shi cikin gidana. Allah ya saka wa iyayenki da alkhairi akan tarbiyyar da suka ɗora ki akan ta. Dina, kin yi min komai a rayuwata, kin gama da ni. Ba zan iya gudun ki ba, duk rintsi duk wuya. Please ki ma alƙawarin ba za ki rabu da ni ba a kowane hali nake." Haka ita sambatun sai na saka min albarka, ni dai banda kukan da nake ban ce masa komai ba har bacci ya ɗauke ni. Tashi ya shiga bathroom ya wanka, kafin ya fito zazzaɓi ya rufe shi. Da ƙyar yake iya taka kafarsa yana ɗan gishi kamar wanda yake ciwon kafa. Da ƙyar ya ƙaraso kan gado ya fara ƙoƙarin taɓa ni, jiya da jikina ya zafi ya saka shi dafe kansa da ke masa wani irin ciwo. Ya zauna a nan ya jingina da jikin gadon ya ɗauki lokaci a haka zuwa can ya miƙe ƙarasa wajen madubi ya buɗe drawer. Ya ɗauko magani ya sha, na ya dawo ya kwanta tare da rungume ni. Ban san abin da yake ba, bacci nake cike da wahala ina sake numfashin wahala da zafin zazzaɓi. A haka ya bacci sai lokacin da aka kira sallah sannan ya farka. Tashi ya je bathroom ya alwala ya fito, zuwa yanzu kafar ta ɗan saki sai zazzafin zazzaɓin da ke damunsa. Ciwon kan ma ya sauka. Bayan ya sallah ya koma bathroom ya haɗa ruwa ya zo ya fara tashi na. Buɗe ido na tare da sakin wani kuka ina yarfa hannuna da faɗin, "Zafi, zafi nake ji, wayyo Allah Amina shiga uku zan mutu. Wash Allah na, bayan kafata, kaina ma zai faɗo, bayana ma zai balle, Ammi ki zo ki cece ni, ya kashe ni, wayyo Allah na." Surutai nake ta yi kala kala ina kuka. Duk da shi ma bai da lafiyar amma sai da ya ɗan yi murmushi jiya da nake turaki ina yarfa hannuna. "Please Dina, ki haƙuri kin ji ko? Ni ma kin ga ban da lafiya, tashi mu je ki wanka, lokacin sallah zai wuce." Ɓata jikina nake so na yi ina faɗin, "Ni dai ka bar ni kawai, kar ka kira min Amina, wayyo kafata ciwo take min, ba zan iya tafiya ba." Da ƙarasa magana ina kuka. Ji ne kawai yayi sama da ni ya shiga bathroom ya saka ni cikin ruwan zafi. Kankame shi ne ina kuka yana faɗin, "Zafi, zafi." Kare yana ƙoƙarin faɗar da shi ya sa shi ya shigo cikin jacuzzi ɗin, shi ma ya zauna duk da jallabiyar da ke jikinsa. Mun ɗauki lokaci a ciki ina ta sauke numfashi ina nishin zazzaɓi. Duk da ni yayi tare da zaune da ni ya ƙara haɗa wani ruwan ya saka ni a ciki. Na ji zafi shi ma amma kuma bai kai wanda na ji da farko ba. Ina zaune na fara bacci ba tare da na sani ba. Sai da na je yana faɗin, "Tashi ki wanka, idan kuma ba za ki iya ba ne miki." Turo baki ne yana cewa, "Ni dai ka fita." Murmushi ya ce, "Allah yanzu zan ƙare tunda ya ki bari min rashin kunya ba." Shiru ne dan na san zai iya yi din. Fita na ƙara kasa jikina sosai sannan na yi wanka na fito domin yin sallah. Da ƙyar nake taka ƙafata ina cije bakina ina hawaye har na ƙaraso ɗakin na same shi zaune a bakin gado. Ya gama canza zanin gado duk da ya ɓaci. Kasa tsayuwar sallah ne, don haka na zauna ne ta a zaune. Bayan na idan na koma na kwanta ba tare da na yi addu'a ba. Ganin na kwanta ya saka shi tashi ya fita, tea ya ɗauko min don dama tun da ya fito ya je ya dafa tea ɗin ya sha sannan ya aje min na a falo. Shigowa ya aje sannan ya ɗauko magani ya zauna yana faɗin, "Tashi ki sha magani zaki ji daɗin jikinki." Kwaɓe fuska ta ne na ce, "Don Allah kar ka bani magani, Allah amai zan yi." Shiru ya mai ya fara bani tea ɗin ina sha sai da na gama ya ɓallo maganin, ganin da gaske yake yi na sha ɗin ya saka ni sakin kuka yana faɗin, "Don Allah kar ka bani, wallahi amai zan yi." Kallo na ya tsaya yana yi sai kuma ya jawo ni jikinsa ya fara faɗin, "Ki haƙuri kin ji, ki daure ki sha maganin nan, kin gane yanzu zazzaɓi yana nan kuma ga ciwon jikin nan." Ɗago kaina ne sai kuma na komar da kaina ƙirjinsa ina faɗin, "Zan ji sauƙi idan na yi bacci, ka maida ni kan gado, bacci nake ji kuma ina jin sanyi sosai." Ɗaga ni ya kan ya kwanta lulluɓe ni sannan ya kwanta gefe na yana jijjiga ni kamar wata baby, haka ne bacci. Yana ganin na ya bacci ya miƙe fita daga ɗakin, makullin mota ya ɗauka ya fita don tun asubahi ya ga kiran doctor wanda ya saka shi kula da Abba wanda shi yake aikin kwana, don haka yake ta sauri ya je ga lafiyar Abba. Yana zuwa ya samu jikin Abba ne tashi sosai yadda bai yi tunani ba, don jiya ya ga jikin da sauƙi sosai, haka ya saka ya shiga duba jikin Abba cikin gaggawa. Cikin mintuna ƙalilan ya samu numfashin Abba ya dawo daidai. Da ya masa allurar bacci don ya samu ya huta. Bayan ya gama ya koma ofis yana tunanin wannan lamari don yanzu jinin Abba ya sauka amma an kasa gane takamaiman abin da yake damunsa. Babu kalar gwaje-gwajen da ba a yi ba amma ina an kasa ganewa. Ya ɗauki wajen minti 30 a zaune sannan ya tuna da Dina, ya sauri ya miƙe koma ɗaki ya duba shi sannan ya fita. Sai da ya biya ya siyi allurar zazzaɓi ya wuce gida. Lokacin da ya je ya tarar da Momi ta aiko musu da breakfast, don haka ya ɗauki kwandon ya yi sama da shi. Yana shiga falo ya ajiye shiga ɗakin. Har yanzu baccin take bata tashi ba. Ƙarasawa ya taɓa jikinta ya ji har yanzu akwai zafin zazzaɓi. Duba ya ga har yanzu ta tara bata yi ba, don haka Ya cire jallabiyar da ke jikinsa ya kwanta a gefensa tare da rungume ta. Babu lokaci shi ma wani bacci mai daɗi ya ɗauke sa. Wannan kenan. To a ɓangaren Dija kuwa, tun safe aka sallame su, don haka Salme ya kira Hajiya ya faɗa mata don kada ce za ta taho asibiti. Bayan sun koma gida na Dija ta shiga toilet ta yi wanka, ta fito ta shirya ta kwanta. Shi ma Salim wanka ya kwanta kusa da ita yana rungume da matarsa, nan suka fara bacci don su huta sosai. Sai wajen 9 sannan suka tashi, lokacin kuma Hajiya ta aiko musu da breakfast, don haka suka karya suka zauna suna ɗan fira. Don ya ce ba zai fita ba sai ta ƙara jin sauƙi sosai, tunda yanzu an ce ta daina aiki da ɗaukar abu mai nauyi. Wannan kenan. To Jawahir kuwa yau ne ranar da mominta da daɗi za su dawo, don haka tun jiya da daddare ta gama haɗa kayanta don a tunaninta suna dawowa za ta tafi gida. Kwance take tana jiran ta ji kiran momi don ta ce mata ƙarfe 9 za su sauka. Gashi ta ga har 9:30 ta yi. Don haka ta ɗauki wayarta ta kira ta a layinta na Nijar. Jin ya ƙi shiga ya saka ta kiran layin Najeriya, ta ɗauka ta fara faɗin. Wai momi, ya na ji ku shiru ne har yanzu, lafiya? Lafiya ƙalau baby, kin gama a gida muna hutawa. Cikin ɓacin rai ta ce. To ke mami, saboda rainin wayo kuma sai ku tafi gida ba ku biyo mun tafi tare ba? Cikin dariya mami ta ce. Ke fa ina da ke sakara ce, to idan mun zo mun ɗauke ki ta ya za a saka masa maganin a abinci? Kuma ba dole sai kina cikin gidan ba? Murmushi ta jin abin da uwa ta ce saka ta faɗa. Oh, ashe fa haka ne mami, to yanzu ya za a yi? Yau wai albarka, abin da ya kamata ki tambaya kenan. Yanzu ki cewa ita matar gidan za ki je wani waje, sai ki taho da ki karɓi maganin. Idan kika zo ki ji sauran bayani. Oke, sai na zo, bye, ta faɗa tana kashe wayar. Wannan kenan. To ba mu farka ba sai ƙarfe 1 lokacin da aka kira sallah. Haka ya saka na buɗe idanu na jiya yadda jikina ya min nauyi, ga zafin zazzaɓi ya saka ni sakin ɗan kuka wanda babu hawaye. Na fara faɗin. Wash Allah na, kaina kamar zai faɗi haka nake ji. Ina faɗa haka ya tashi zaune tare da jawo jikinsa ya tada ni zaune ce. Sannan kin ji ko ba ke ce kika ce ba za ki sha magani ba? Kin gani dama, kin gani da na sha gashi nan na ji sauƙi. Tura baki ne cike da shagwaɓa na ce. Ai duk kai ne ka ja min. Dariya ya ɗaya tare da sauke ni ƙasa ya ce. Je ki alwala ki sallah, sai ki ci abinci ki sha magani, ko kuma Allah zo da miki allura yanzu nan. Wucewa ta bata ce komai ba. Ina tafi ina ware kafafuna dan da ƙyar nake iya yin tafiya, da jikina ciwo yake ba kamar ƙasa na ba. Sai na ƙara gasa jikina sosai sannan dai alwala na fito. Bayan ɗaki haka yasa baya ɗaki haka ya saka ni sallah ta na kwanta ina tunanin jikin Abba. Waya ta ɗauka na kira Ambi, wayar ta a kashe take, haka ya saka na gyara kwanciya ta. Na kira Dija, bayan mun gaisa ne ta fara faɗin. Yanzu nake shirin kiran ki wallahi. Ayya, sai na riga ki kuma ya jikin? Na ji sauƙi sosai, har ma mun dawo gida tun safe. To Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Ni kuwa na ji muryar ki wani iri, lafiya kuwa? Hakan da na ji ta ce ne saka ni hawaye ya zubo. Dan dama haka nake, in dai ba da lafiya da zarar an ce ya jiki zan fara kuka. Daurewa ne na ce babu komai, bai kika ji? Ana na ji muryar ki ba daidai ba. Kukan da nake riƙewa ne ya zubo ina faɗin. Kin shiga kin ga jikin Abba kuwa da za ku fito daga asibiti? A'a wallahi ban shiga ba, mun je za mu shiga sai muka tada doctor a ɗakin, shine ya shi da tsaya ya zo ya shiga ya gansa. Ya ce min da sauƙi sosai. Wai doctor ɗin yana ƙara duba shi ne. Ta sheƙa kuka nake na ce Allah ya bawa Abba na lafiya. Amin, amma akwai abin da ke damun ki ne kuwa Allah. Please ki faɗa min mana. Wani kuka na ƙara saki haka da ta ji ne saka ta faɗi. Ko dai an kashe boss ne yau Hajiya ta? Jin abin da ta ce ne saka ni kashe wayar na ci gaba da kuka na. Ina nan kwance ina hawaye don gaskiya na ji jiki, ƙafafu na ji nake kamar ba a jikina suke ba saboda tsabar tsamin da suka yi min. A hakan ma don na shiga ruwan zafi ne sosai. Shigowa ya bakinsa ɗauke da sallama ya ƙaraso da basket guda biyu a hannunsa, haka yasa na gane abincin safe da na rana ne a ciki. Ajewa ya daga can kan kafet sannan ya ƙaraso gadon yana faɗin. Me kuma ya faru kike kuka? Cikin shagwaɓa na ce. Kafata zafi take min, kaina yana ciwo. Dafe kanshi ya sannan ya ce please ki daina kukan nan, kin ga ko kuka saka miki ciwon kai zai yi, don Allah ki daina kuka, kin ji ko? Turo baki na ce masa Allah ne ba kuka ne ya saka min ciwon ba. Murmushi ya ce to menene ya saka miki ciwon? Kai ne ka saka min. Murmushi ya ƙara ya ce to ai min afuwa, yanzu ta so ki ci abinci sai ki sha magani zaki ji sauƙi, kin ji ko? Kasancewa ina jin yunwa ya saka ni ban yi masa musu ba na tashi. Bayan mun sha kunun gyaɗar da ya ji madara ya zuba mana abinci muka ci sosai, sannan ya ta lallaɓa ni har sai da ya samu na sha magani, sannan cikin dubara da wayo ya min allura. Ina ta kuka ya matse don ba ni da ƙarfin ƙwacewa. Falon muka koma shine ya sauka da kayan abincin ƙasa, sannan ya dawo ya zauna kusa da ni tare da jawo jikinsa yana shafa bayana. Ni kuwa kwanta ne lif kaina na ƙirjinsa muna kallo yana ta min hira, ni dai ina jin sa kawai ban fiye magana ba sosai sai kaɗan kaɗan. Muna a haka har aka yi sallar la'asar, nan ya fita masallaci, ni kuma na shiga ɗaki ne. Kafin ya dawo na gama gyaran ɗaki don yanzu na ji daɗin jikina, babu ciwon ƙafa sosai sai abin da ba a rasa ba, ciwon kai ma ya min sauƙi sosai don ban jin wani ciwo yanzu ko kaɗan. Falon na koma shi ma na fara gyara shi, ina gama na kunna turaren wuta sannan na sauka ƙasa. Wajen sauka ne na